A yi haƙuri, network ya samu a gaba, an samu matsalar network. Wallahi. Mu mu ɗan ƙarasa tunda mun ɗan faro karatu. Mutum da muke yi, muna yi game da mutumin da zai ce wai saboda wata fitina da yake tsoro, wai kada a yi fito a yi gyara ko a yi martani. Shine malam yake cewa wannan akwai kuskure a ciki, kamar yadda ya kasa mutane ma gida biyu, wanda a gurguje yake nuna cewa mutane gida biyu ne. Akwai wanda shi zai yi umarni da kyakkyawa, zai yi hani da mummuna, kuma ya zamana wancan ɗin ma hani da kyakkyawa da kuma umarni da mummuna ɗin a irin zatonsa wannan yin wannan aiki ya fi girma. Ɗayan kuma shi zai ce a'a, ba zai yi hani da mummuna ba, ba zai umarni da kyakkyawa ba, saboda yana ganin cewa idan ya yi wancan abin ya fi girma, fitinan da yake tunani za ta nan za ta sabbabu sama da wannan. Duk da dai cewa kowa ya sani ka'ida ce ga duk wanda zai yi umarni ko kuma zai a ga wasu ayyuka guda biyu, mafsada guda biyu, idan har mafsada guda biyun nan sun zo, ɗaya ta fi girma sama da ɗaya, to an sani za ka ɗauki wacce tafi ƙaranta ne. Amma akwai wasu guraben da waɗannan abubuwa in dai ta ɓangaren umarni ne da hani ne, to wannan za ka yi dubi ne ka ga cewa idan har daidai suke ko kuma maslahan nan tafi wannan mafsadan girma, sai ka ɗauki wannan. Kada ka yi tunanin cewa wai a'a, tun da za a samu mafsada komin kashin ta a bari. Ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Inda shi ma malam ya kawo mana kenan, dan da ya kawo wannan karkaso yayi bayani yake cewa wa innamal wajibu alaihim alqiyamu bil wajibi min al-amri bil ma'rufi min al-amri wan nahyi. Abin da ya zama wajibi akan shine su yi umurni ku su kuma yi hani, wa tarkil mahzur, da kuma barin abin da ya zama aka hana. To wal isti'anatu billahi ala al-amrayni, a lokacin da mutum zai yi hani ko ya umurni, zai nemi taimakon Allah ta hanyar liƙon wasu abubuwa guda biyu. Walau furida, malai ce da a ce ma wai a ɗauka anna fi'l wajibi wa tarkal mahdhuri, cewa aikata wannan wajibi da Allah ya ɗaura maka na jihadi da kuma barin wancan saɓo da Allah ya ce ka nisance shi, wahuma mutalazimani, ya zamanto da su tafi tare ne, ba yanda za a yi su rabu, kullum suna tare ne. Dole a lokaci guda in za ka yi wancan jihadin, a lokaci guda kuma za ka samu wancan fitinar. A lokaci guda in za ka yi umarni, lokaci guda za a samu wannan saɓanin. To malam ya ce innama taraku zalika lil kauni nufusihim la tutawi'uhum illa ala fi'lihima jami'an. To ya zamana zaka bari ne idan har ya zamana ranka ba zai baka dama ya maka biyayya a lokacin da ka zo da ka yi wannan umarnin, sai dai sai ka aikata wancan kuskuren ba. Aw tarkihima jami'an, zai ce ranka zai raya ma in ma ka yi su tare duka ne, ko ka je jihadi kuma a lokaci guda in ka je jihadi fa ranka ba zai barka ba sai ka aikata wannan zina. In ma kuma ka haƙura baka je jihadi ba amma ko baka yi zina ba. Yace to mithlu kathirin mimman yuhibbu riyasata aw al-mala aw shahawatil ghay. Misali kamar shine mutumin da yake son jagoranci ko shugabanci ko kuɗi ko kuma wata sha'awa mai halakarwa. Malai ce to fa innahu idza fa'ala ma wajaba alaihi min amrin wa nahyin. Ya sani idan har ya aikata abin da ya wajaba a kansa na yin umarni da kyakkyawa da kuma hani daga barin mummuna, wa jihadin wa imaratin, ko jihadi ko kuma ma jagoranci, wa nahwi zalik da makamantansu, fala budda ay yaf'ala ma'aha shay'an, to dole fa sai ya aikata wani abu kuma tare da waɗannan min al mahdhurati. Bi ma'ana lokacin da zai je jihadin nan ko kuma zai yi wannan jagoranci, to sai ya zama in ya ce zai yi fa dole sai ya aikata wani abun ki. To fal wajibu alaihi, malam ya ce wajibi a kansa Ay yanzura aghlab al-amrayni, to yayi dubi ne zuwa ga wanne ne yafi galaba a ciki. Shin wannan umarni da aka masa ne yayi jihadi, ko kuma umarni da aka ce yayi umarni kyakkyawan aiki, in ya kuma mummuna yayi hani a kai, shi yafi girma, ko kuma wannan zina da zai je afka, ko kuma wannan saɓani da za a samu a kira shi mahasadi, a kira shi maƙetaci, shine wannan yafi girma? Fa in kana al-ma'muru a'zama ajran, idan har abin da aka umurni da shi ɗin nan shi yafi girman lada, min tarki zalikal mahzuri, daga barin wancan abin da aka hana wanda yake ake tsoron kada ya afka na zina ko kuma sha'awa, ko kuma a zo a samu wata farraka wacce za ta kai ma zuwa a ringa jifin juna, wanne ya ce wane wannan munafiki, wanne ya ce wane wannan mahasadi. Idan wancan shi yafi wannan girma, Malam ya ce lam yatruk dhalika lima yukhalifu lima yakhafu an yaftatina bihi ma huwa duna aw ma huwa dunahu fil mafsada. Yace to wajibinsa ne lam yatruk dhalika, ba kuma fa zai bar wannan aikin umarni da kyakkyawan ba, ba fa zai bar jihadin nan ba, lima yakhafu ay yaftatina ko kuma ay yuftatana, dan abdin tsoron kada a fitine shi bihi da wannan abin da yake mahzur din, ma huwa dunahu fil mafsada, wanda kuma bai kai wancan umarnin da aka masa ba ta ɓangaren girma, ta wajen ɓangaren barna. Bi ma'ana barin wancan umarnin ya fi girman barna sama da aikata wannan mahzur ɗin. Dukkan su barna ne guda biyu, to amma ɗayansu ya fi girma. Wanda ya fi girma, idan ya kasance wanda ya fi girman nan shine barin umarnin nan, a bar mutum ya yi ta barna a cikin Ƙur'ani, ya yi ta barna a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kullum ya ce eh ku yi ta gyara. Idan shi wanne ya fi girma, to wai dan gudun kada a ce maka munafiki, dan gudun kada a ce maka mahasadi, wannan ba shi zai hana ka masa wannan gyaran ba, sai ka ci gaba da masa gyara. Idan zuwa jihadin nan shi yafi girma, za a samu buɗi a shigo da wanda ba musulmi zuwa musulunci, shi yafi girma sama da a ce mutum ya je afka zina. Barin jihadin nan idan barnansa ya fi girma sama da barnan da mutum zai je zina, to kada ya bar jihadin, gware ya je jihadin ko da ko zai zina ne. Abinda malam yake ƙoƙarin gaya mana kenan. Wa in kana tarkul mahdhuri a'zamu ajra, a'zama ajra, na'am, a'zama ajran. Idan kuma barin wannan abin da aka hana aka tsawatar din shi yafi girman lada, in har shi yafi girman lada, misali a ce da gyaran da zaka zo ka yi ma wanda ya zo yake barna kuma bisa jahilci, ba bisa kuskure ba, bisa jahilci, ya san bai iya bai ce dole sai ya fassara ayan, ya san bai san hadisin bai ce dole sai yayi karatun hadisin. Idan har wannan shine mafi karanci ta ɓangaren girma sama da gyaran da zaka zo ka masa, barnan da yake yi, idan har wannan abun ba shi ne fi girma ba, gyaran da aka masa ba shi fi girma saboda ka bar shi, domin in har baka bar shi ba za a samu hayaniya. In hayaniya ita fi girma, wannan hayaniyan ta fi girma sama da barnan da zai yi, to sai ka bar masa gyaran, sai ka bar masa gyaran, sai ka ƙyale shi ya ci gaba da kurakuransa na ganganci, ya ci gaba da barnansa na ganganci a cikin ayan Alkur'ani da hadisan Annabi sallama. Yanzu a daidai wannan muhalli ina neman shawari, kuma don Allah, don girman Allah, ina roƙon Allah, addini ne mu Allah muke yi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad. Umarnin da aka mana shine mu bauta wa Allah muna masu tsaftace mai addini. Don Allah ban buɗe namban waya ba, ba kuma zan buɗe namban waya ba, amma ina buƙatar shawari ko a comment ɗinka in har Allah sa zan duba, ko kuma don Allah zan ba da waya ka kira ni, ka kira ni don Allah ka gaya mun, amma na fi so wanda zai bani shawarin nan don girman Allah ya zama malami ne, ba wai ya ku bayi irina ba. Don Allah ya zama malami ne, na alƙawari zan ɗauka. Idan har fitanan da za a samu na su ce maka mahasadi, su ce maka munafiki, su ce maka ɗan ƙungiya, su ce maka ɗan bid'a, ita tafi girma sama da gyaran da za a masa, sama da ɓarnan da yake a Ƙur'ani ko hadisi, ko da ba a majalisi ba ne.
Wallahi alazim zan bar masa gyaran nan. Saboda in ɗauki ɓarnan, kaga ɓarnan rashin gyaran ya fi ƙaranci sama da ɓarnan da za a zo a yi ta wannan surutu. Wallahi in haka ya fi a addinance, a ilimance, wallahi zan bar masa wannan gyaran. In ko rashin gyaran shi ya fi zama mafi girman ɓarna sama da in kai gyaran zagi da za zo da cin mutunci, in dai wancan shi fito, lallai zan ci gaba da yi. Kuma yin da zan yi, zan yi bisa mutunci, ba cin mutunci, ba wani abun nan, amma dole a faɗi gaskiya. In har kuskure ne na normal wanda ka san mutum ya fi ƙarfi wanda zaka ce kuskure. In kuma ba bai sani ba ne kuma ya ce lallai sai ya yi, to zaka ce wannan ganganci ne, wannan jahilci ne, wannan ba ɓangaren cin mutunci ba ne. Haka ina neman shawari, ina neman shawari. Wannan karatun suna da yawa. Ta ɓangaren abin da zan karanto zan tsaya a nan, sai ɗan bayani da zan yi game da abubuwa guda biyu da shi dattijo da yake nan wajenmu majalisi ya yi guda biyu, nake so in ɗan tsokaci a kansu. Abin farko da yake nuna cewa da ɗan bid'a ya zo ya zauna a nan kujeran, gwara a bar mai kurakurai ya ci gaba da zama. Wallahi tambayoyi nake da su. Shin dama akwai wani ɗan bid'a da ya ce zai zo ya karantar a wajen ne? Zai zo ya zauna ya ci gaba da karantarwa a wajen ne? Shi yasa ake so a ture shi wannan mai kurakurai don wannan ɗan bid'an ya zo ya karantar a wajen? Idan har haka ne ya tabbata, to wannan kan ba wai gwara ba ne, ai ba ma haɗi ne ma. Ɗan bid'a kuma a bar shi ya zo ya zauna a wannan kujeran, ya kuma ce ba zai yi karatu, kuma a ɗaga wani wanda shi kurakurai yake yi ba ɗan bid'a ba ne? Duk da kurakuran na ganganci ne? Wannan ba za a haɗa su ba. Ba za a haɗa su ba. Kuma ko da kurakuran nan, ko kuma in ce ko da wannan bid'ar ba mukaffira ba ce, ko da normal bid'o'i ne, ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Wallahi ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Amma tambayar da muke so da Allah a ba mu amsa, shin wannan maganar an faɗe ta? Saboda kada in faɗi abin da ba faɗa ba. Shin shi wannan dattijo da yake wajen nan namu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya faɗi wannan kalmar cewa da ɗan bid'a ya zo ya zauna a wannan kujeran ya yi karatu, gwara mai kurakurai? Don Allah in ya faɗa to muna so a gaya mana dama akwai wata magana ce wacce aka ce wani ɗan bid'a zai zo ya karatu, shi yasa ake so a kawar da wanda yake da kurakurai a kawo ɗan bid'a. In akwai, don Allah a ce mana eh akwai, muna so a fito a mana bayani saboda mu fahimta, dan ni wallahi ban sani ba, wallahi alazim ban sani ba. In ko babu, to a ji tsoron Allah, kada a ringa kawo wasu abubuwa da zai ringa farraka tsakanin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da yanzu in ka faɗi wannan kalmar, yanzu kamar kana so ne ka kauda hankulan mutane daga barin gyara da ake yi na Alƙur'an da hadisi, sai mutane su ɗauka cewa wani ɗan bidi'a ne ake so a kawo wajen, wanda kuma kaga ba adalci ba ne, wallahi ba adalci ba ne, gaskiya gaskiya. A yi haƙuri, na ce ba adalci ba ne. Gwara a tsaya akan abin da yake shine na gaskiya, wanda yake shine tabbatacce. In babu wancan maganar, to me fa'idan a kawo ta? In har babu wancan maganan cewa akwai wani ɗan bid'a da yake so ya zauna a kujeran nan yayi karatu, to don Allah, don Allah menene fa'idan a kawo wannan magana? Don Allah, don Allah. Sai ga kan ba fa'ida, amma fa'idan nawa gajeren tunanin zai zama kawai kamar ana so a kauda hankulan mutane ne daga barin gyara barnan da ake a cikin Qur'ani da hadisi, kuma koda ba a majalisin nan ba, koda ba a majalisin nan ba, koda kuwa ina ne, wanda ita ce magana ta biyu a gurguje. Don Allah kada a kawo wannan maganan, saboda kada a kauda hankulan mutane, a zo a haɗa mutane faɗa da wasu, a ɗauka wasu suna so su kawo wani ɗan bid'a ne wanda zai zo ya maye gurbin wanda yake karantarwa, kuma bayan shi ahli sunna ne, kawai matsalarsa kurakuran da yake na ganganci, a zo a ce za a kawo ɗan bid'a. Don Allah in babu wannan magana, a ji tsoron Allah a fito a ce babu wannan maganar. In ku akwai ta, to don Allah a wannan muhalli bai kamata a ɓoye ba. Don Allah a fito a yi magana wa mutane, a fito a gaya wa mutane cewa eh, akwai wani ɗan bid'a ne ake so a kawo, kuma a daidai wannan muhalli a taimaka mutane a bayyana su waye suke so su kawo, domin kada a je a zargi wasu wanda ba su da laifi. Don girman Allah, ni wannan roƙo da nake kenan.
Wannan roƙo ne, ba wai babin wajibi ba, saboda kada a bar wasu su je da akwai wasu yanzu suna ta kan ɗaukin suna ɗaukan hakkin wasu mutane. So sun ɗauka ana so a kawo ɗan biɗa ne. Dan ni an mun tambayar na mutum biyu sun wannan tambayar. To yasa nake so in yi tambaya ma shi wannan dattijo wanda ni na ganin girman sa, dan an samu saɓani ba shi da sa ga baka ganin girman mutum ba. Yawwa. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Dan haka ni ina ganin girman sa sosai kuma dattijo ne. A kawo mana, a gaya a mana bayani don masu kyakkyawan zukata su fahimci haƙiƙanin matsalan nan, wa ake so a kawo kuma su waye suke so su kawo shi. Tambaya ta kenan. Tambaya ta ta biyu, shin akwai wannan magana haka take ta hau daidai mizani na adalci? Ni da na yi magana a gefe a shafi na, shi wannan dattijo da aka zo zama, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce ni kai ni ya kalla, ya ce ai duk inda na yi magana tunda ina ana gani a Dutsen Tanshi, da a ce a Dutsen Tanshi ne. Ya ce duk inda na yi magana Dutsen Tanshi da faɗa. Wallahi baki da baki ya gaya mu haka. Wallahi al'azim baki da baki ya gaya mu haka. Bal ba ni kaɗai ba, akwai wasu mutum biyu da ya gaya musu, an samu wasu munasaba. Ɗayan ya yi magana akan alherin da wani ɗan siyasa ya ce zai yi na ƙarasa masallaci da kewaye masallacin Idi. Ya zo yi magana a kansa a shafinsa ya yi. Nan ma ya zo ya ce masa wannan abin da ka yi, ya ce masa ni fa a shafina ba a nan Dutsen Tanshi ba. Ya ce ai ko a ina ka yi a nan ka yi, saboda ana ganin ka a nan gurin. To tsakani da Allah, in dai har mutum in har yayi a wani shafinsa don ana ganin sa Dutsen Tanshi, to dole za a masa magana. To me yasa shi wancan a shafinsa shi ma ba a Dutsen Tanshi ba, amma shi kuma kada a masa magana? Shi ba a ganin sa Dutsen Tanshin ne? Yanzu Allah wannan, in dai ina magana fa da masu adalci ne, ba wai yan hayaniya shi mushirmata ba, ba su ba da su nake magana ba. Ina magana da masu adalci wanda za su iya yin maganar adalci. Mutane biyu ne, dukansu ana ganin su a Dutsen Tanshi majalis, sa'annan kuma suna da shafukansu da suke karatuttuka. Sai a ɗauka cewa dukan sun yi kuskure a can shafukansu, sun yi kurakurai. To ɗaya an ce an tuhume shi me yasa ya kuskure a shafinsa tunda ana ganin sa shi, ɗaya kuma an ce an da masa gyara da a tuhume shi, an ce a'a, an ce a'a. Tsakanin da Allah a duba, tsakanin da Allah a duba. Kuma yau ko da ma cewa aka yi wai me yasa da a yi tuhuma, ai dole a yi tuhuma, ai amanan gurin aka bayar, kuma wanda yake wannan abun yana wajen. To ko da kuwa misali ba a nan yayi ba, ko za a iya tuhuman ku a matsayin ku na jagorori, wani mataki kuka ɗauka? Wani mataki kuka ɗauka? Don girman Allah, banda 'yan zafin kai jahilai, wanda in ka zo ka ba shi littafi da wasu ma ba zai iya karanta maka daidai ba, ba irin su nake magana ba. Ina magana da masu insafi. Ko da kana gaba da ni, ni ka je ka yi gaba da, amma ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Yau inda dakta na da rai, bawan Allah nan irin kurakuran da yake ɗin nan, kana ganin dakta zai ci gaba da barinsa su ci gaba da mu'amala a haka, su ci gaba da tafiya? Dan girman Allah tambaya nake yi. In ka san waye Dr. Idris Abdulaziz, na ba da misali wancan zaman, wancan fa kuskure na cin mutuncin wasu mutane, ba ayin Qur'ani ba hadisi ba, mutuncin wasu ya ci, dakta ya ce ya ja layi da shi. To kana ganin wanda yake ɓata ƙwayoyi da hadisi kuma ba wai so ɗaya ba, kusan ko da yaushe haka ya ɗabi'a take, kai kana ganin inda dakta na dare, kana ganin zai ci gaba da zama da shi? To in kana ganin ba zai ci gaba da zama da shi ba, zai ja masa layi. Don Allah, yanzu waye ya kamata su yi aiki a matsayin dakta? Ba wanda Allah ya ba su jagorancin wajen ba, da su masu karantarwa, da su wanda suke masu shekaru dattawa? Ina ganin yanzu hakkin yake wuyansu, yanzu ne hakkin yake wuyansu. Allahumma hidai su yi adalci a lokacin da su yi haka, su yi irin na dakta ɗin. To don haka ni wannan tambayoyi nake da su, don Allah a bani amsa. Amma don Allah, ko da kana gaba da ni, ka kalli abin a babin adalci. Ka je ka ci gaba da gaba da ni, ba na son ka bar gaba da ni, amma ka kalli abin bisa adalci. Don Allah, inda dakta na da rai, kamar yadda ya raba gari ya ce ya ja layi da wani wanda mutuncin wasu ya yi ci akan mimbari, don Allah zai ci gaba da ƙyale wannan bawan Allah? Don Allah ina magana, don Allah ina tambaya. Zai ci gaba da ƙyale wannan bawan Allah ce kawai a bashi ya ci gaba da kurakurai? Don girman Allah, don girman Allah.
Tambaya nake yi. Wannan su ne tambayoyina, iya tambayoyina kenan. Kuma daga wannan ta ɓangaren shi wannan dattijo, duk da ya samu munasaba yakan ce mana ma 'yan bid'a, saboda wani saɓani da muke da shi, wanda ni tunanina saɓanin da muke da shi bai kai mu a ce ni a kira ɗan bid'a ba. Saɓani na, saboda ina da tawili na, bi ma'ana ina da dalili na wanda yasa nake ganin wancan matsalar. Abu biyu ne, misali, wannan yayi bid'a, ɗaya sai ya ce masa ɗan bid'a, ɗaya sai ya ce shi ba zai ce masa ɗan bid'a ba saboda yana da dalili. Wannan kuma bai yi bid'a ba, ɗaya sai ya ce masa ɗan bid'a, ɗaya kuma sai ya ƙi ce masa ɗan bid'a duk da ya bid'a. Dala ku kuna ganin wanne ne ɗan fi sauƙi? Wanne ne ɗan fi sauƙi? In ina son fito da abin fili, wani ne da ka ce ma mutumin da ya yi bid'a ɗan bid'a, wanda in ka faɗi ɗan bid'a ya yi bid'a, kaga wannan daidai ne. Sai kuma gashi an samu ya yi bid'a, amma sai ka ƙi ce masa ɗan bid'a. Don Allah, hatsarin ka ƙi ce masa ɗan bid'a ya fi muni sama da hatsarin bai yi bid'a ba, misali ka ce masa ɗan bid'a, ko bai fi muni ba? Don Allah ina so a bambance mun, ban san ko an fahimci misalin nawa ba. Wannan ya yi bid'a sai ka ƙi ce masa ɗan bid'a saboda kai kana da wani dalilin da ba ka ce masa ɗan bid'a ba. Wannan kuma sai ya ce masa ɗan bid'a, amma kuma kai a gurinka kai bai zama ɗan bid'a ba a irin taka fahimtar. Don Allah, da ka ce ma mutumin ɗan bid'a bayan hala ba ɗan bid'a ba ne, da ka ƙi ce masa ɗan bid'a bayan ɗan bid'a ne, wanne ya fi hatsari? Kamar misali, da ka ce mutum kafiri bayan ba kafiri ba ne, da ka ƙi ce masa kafiri bayan kafiri ne, dukansu kurakurai ne, amma wanne ya fi hatsari? To shi yasa nake ganin akan wannan kamar bai kai mu a ce tunda ba ma kafirci ba ne, bid'a ce, kuma bid'an nan ba duka mun yadda fa ba mukaffira bace, ko da ɗan bid'an ne ma ba bid'a ce ta kafirtawa ba. To kaga ai ba za ka zo ka ce ka yi tabbar da a wani kuma wanda kai ka girme shi, ka fi shi kaza, ka fi shi kaza, ai ba za ka tsaya ka ce da ka yi ta wannan abun da shi ba. To amma haka ni na haƙura ma, na ce na ma bar maganar. Allahumma in an zo babin tattaunawa, ina ready za mu tattauna akan wannan matsalar, amma ni na bar in ce zan yi sa'insa da shi wannan dattijo akan wannan matsalar insha Allahu. To haka wannan matsalar ni tambayoyi na yi, ko an ba da amsa daidai ko ba a ba da amsa daidai ba, ni a kansa ba zan sake wani magana ba gaskiya. Kuma daman wannan topic ɗin goyo ne na maganansa wani ya zo ya yi, shi yasa na yi magana, ba wai a'a wai akan maganansa kai tsaye ba ne, saboda maganarsa shi ba cewa ya yi irin yadda wannan ya faɗa cewa wai kada a masa gyara ba, a'a, shi cewa ya da a tuhume su. To ni ko fahimta na, ko da hakan ne ma da a tuhume su, saboda su ne yanzu amanan wajen yake wajen su. Allahumma tuhuman da za a musu ba za a musu tuhuma ne cewa sun yi kaza kaza, a'a, tuhuma ce na a gaya musu gaskiya su tsaya inda malam yana nan da rai haka zai yi yanda su suka yi. In har haka zai yi shikenan, wallahi ba ni ta cewa. In ko ba haka zai ba, to menene laifin an yi tuhuma? Kawai tambaya ta kenan. Amma batun gyara, wallahi a yi haƙuri, mu karan kanmu kamar na faɗa muna kurakurai, a yi ta mana gyara. Amma in aka ɓata aya da hadisi, wala duk mai magana ya je ta magana, za mu yi gyaran aya da hadisi saboda amanan wajen aka bayar, ko da ba a wajen aka yi ba, ko a ina aka yi, za mu yi gyara. Kamar yadda sauran mutane ma da mu da shi wanda ake cewa gyaran, ai shi ma yana gyara, ba a Dutsen Tanshin kawai suke yi ba. Kuma dakta ɗin ya sha ya fito ya gyara ma wasu, ba a Dutsen Tanshin suke ba. Haka wannan ka'idar kenan kawai, da aka yi gyara, ka yi gyara bisa adalci, ya tabbata akwai kuskuren. Na biyu kuma ka yi gyaran ya zama na bisa hikima da mutuntawa. Amma da Allah masu zagi zai ci gaba da yi, wallahi zagin ku, wallahi ni in ka ga dama ka tsane ni ila yawmil qiyamati akan wannan qadiyyar. Ai da mai yawanci tsanan guda biyu ne, tsanan guda biyu ne akan gyara da muke ma dan uwanmu da yake kurakurai. Tsanan farko, Akan batun saɓani da muka samu na fahimtar bid'antarwa, saɓani na abin nan na biyu. Wannan su ne dutsenan, wasu sun tsane ni akan wancan, wasu sun tsane ni akan wannan. To duk ku je ku yi ta tsanata. Saɓani kam ba fa da a bar shi ba. Dole in dai mu yan adam ne, dole fa sai an yi saɓani. In fa karatun za a yi, dole fa sai an yi saɓani. In dai malam fiqhun nan sun samu saɓani tsakanin su, nasu bai zama laifi ba, to namu ma ba zai zama laifi ba. Za a yi ta yi, ka je ka ta tsanata. Amma yau in na kawo shirka ko bid'a majalisin nan, wannan kan ba wai tsana ba, ka yaƙe ni, saboda kai tsaye kawai ina so in rusa mai majalisin nan ne. In dai na kawo bid'a ko shirka, kawai ka yaƙe ni, ka yaƙe ni. Amma ba dan sake zuwa wai in ce dai ta maka rantsuwa in ta tsinuwa dan ka yadda da ni ba. Kada ka yadda da ni ila mil qiyamati. Ba na neman yardanka, neman yardan Allah nake nema. Ba zan sake rantsuwa ba. Na haɗa kai da wasu ƴan ƙungiya waye da waye, duka je ka faɗa. Kawai akwai muhallin da za mu je mu tsaya da kai wannan. Shi wannan ba dan yafe maka ba ne, amma ba dan zo ta rantsuwa kai ka yadda da ni ba. Ba na neman yardanka, ba dan taɓa neman yardanka ba. Tare da cewa wanda ma kuke magana irin wanda nake ganin su Albotawi, tun da nake a rayuwata ban taɓa waya da Albotawi ba, ban taɓa ganin Albotawi ido da ido na ba. Sai dai hala ko kafin wannan lokacin hala na taɓa ganin su a su gurare. Amma tun da aka fara wannan waƙi'ar wanda malamin su yake cin mutuncin malamin mu, aka fara wannan sa'isa, ni ban taɓa ganin Albotawi a ido na ba, ban taɓa magana da Albotawi ko gaba da gaba ko ta waya ba, ni ban taɓa yi ba. Ba kuma da rantse maka ba, ba ne yaddanka nake nema ba, ba yaddanka nake nema ba, yaddan Allah nake nema. Je kai ta zagi, kai ta cin mutunci, kai ta cin mutunci, kai ta zagi. Amma duk da na kawo bid'anci majalisin nan, na kawo bid'a ko na kawo shirka, in ba ku yaƙe ni ba, Allah sai ya taimaki, sai ya tambaye ku. In ba ku yaƙe ni ba, Allah sai ya tambaye ku. Saboda majalisin an kafa don a yaƙi shirkan ne, don a yaƙi bid'a ce. To duk wanda zai kawo ko sai an yaƙe shi. Amma muna so ne a yi adalci, muna so ne a yi adalci. Idan har za a ce in na yi program a shafi na kamar a Dutsen Tanshi ne, to shi ma wancan idan ya yi program a shafinsa a ɗauka kamar a Dutsen Tanshi yayi. Idan har za a ce kuskure na yi za a mun gyara, to wancan shi ma an yi kuskure za a masa gyara. Idan ne kuskure ne abin da ba daidai ba, za a zo a tuhume ku a ce ai ɗanku ne a wajen ya kuskure. Shi ma wancan idan ya kuskure za a zo a tuhume ku a ce ɗanku ne, saboda duka da mu da shi amana aka bari, ba ma ku kaɗai ba, ma duk wanda yake son majalisar nan amana ne. Amanan mu aka danƙa muku, kuma amanan ku aka danƙa mana, dukkan mu amanan juna ne. Da haka mu ji tsoron Allah kawai mu ɗinke matsalar. Mun san inda matsala take, mun san inda matsala take. Sauran abubuwa da jahilai a bari an je gaban Allah a warware, amma mu kada mu bari jahilai su yi ta rarraba tsakaninmu. A'a, mun san inda matsala take, a ɗinke matsala kawai. A duba shin yaya majalisar nan take, in har yanda take nan haka take, inda a ce yana nan dakta haka da a ci gaba da tafiya. In haka ne, mu ji tsoron Allah mu sauka mu bi. In ko ba haka ba ne, ku ji tsoron Allah a dawo a yi abin da ya dace. Shikenan. Ta ɗaura na ɓata mu rai, wannan ɓata masa rai ba da gangan ba ne, ya yi haƙuri. Amma ban hana mai zagi ko mai cin mutunci ko mai hasada ko mai wasu kalamai munana bai je ta yi. Na dai yi karatu ne a littafi. Da zagin nan kai ma littafi ya kamata karanta. Na biyu kuma tambaya, na yi tambaya da kuma neman shawari. Shin wacce ce tafi girma? Wacce ce tafi girma a cikin barnan da ake yi na karantar da wasu abubuwan da an san ba za a iya su ba, kuma aka ce dole sai an yi su? To kai gyara. In kai gyara, ka bari a ci gaba da yi, wannan barnan tafi sauƙi, ko kuma kai gyaran a ci gaba da zagin ka, ana munafantar da kai, ana hasadantar da kai, wannan shi fi sauƙi? Don Allah ina so a bani shawari. Ni kuma in dai mai ilimi ne bani shawarin nan, wa billahi azim, wa billahi azim, in dai da ilimi ya bani, wallahi zan ɗauka. Ni shawari a wajen ƙarami ma nakan ɗauka. Ba zan fito in ce ba wanda zan ɗauki shawarinsa ba, a'a. Ban gamsar da kaina ni daidai nake kai a koda yaushe ba, a'a. Akwai wanda suka fi ni hankali, akwai wanda suka fi ni ilimi, akwai wanda suka fi ni sanin ya kamata, akwai wanda suka fi ni shekaru, akwai wanda suka fi ni komai. To dole zan martaba su.
In dai har ya tabbata wannan gyare-gyaren a musulunci shine yafi mafi ƙarami sama da ɓarnan da za a samu, to wallahi zan bari. In kuma wannan gyare-gyaren shi yafi girma, to dole zan jure wancan zagi da waye da sauransu. Ina neman shawari don Allah, ko ta ƙasa a kira ni don Allah a rubuta a bani shawari. Abin da na faɗi daidai Allah ya sa mu tare a cikin lada, abin da ya kuskure Allah ta'ala ya mini gafara, kuma Allah ya ɗinke mana wannan barka da take tsakaninmu a cikin majalisinmu da ma ba majalisinmu ba kaɗai, da ma sauran majalis gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ɗinke mana wannan matsaloli da suke tsakaninmu. Allah ya ba mu ikon mutunta juna. Kamar yadda na faɗa, title ɗin da na rubuta, wani ne aboci ya kira ni, wasu suka yi dabara ne sai su kira ka sai su ɓoye abin da yanzu kamar wanda ya ce zai karanta Ahalari, tun da kira ni har yau bai sa kira ba. Sunan sa Abu Abdallah Bauchi, sunan namban da yake bayyana kenan, Abu Abdallah Bauchi. Ya ce zai karanta Ahalari, na ce zan bashi 100,000. Tun da kira ni ya ce ina ce zan bashi 100,000, ce zan bashi fiye da 100,000. Tun da aka yi wannan maganan har yau ba a samun sa a waya. Amma ya zo ya ta zagi na, ni mahasadi ne, ni waye, ya ta zagi na akan program. To ga shi kuma littafin ba zai karanta ba, kuma ya zo yana ta kan zagi. Kuma yanzu a ce 100,000, a ce gagara cin 100,000. Allah ya sauwaƙe. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.